اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Lahadi 16 ga watan 6, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 7 ga watan 12 miladiya ta aiwan Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi fiqh sunna wa kitabil aziz, na babban malami Abdul Azim al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga barta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malami mana game da yadda matafiyi ke yin sallah, wanda mun tsaya farkon babi yadda malai mana shimfiɗa ya kawo dalili na ayoyin Alkur'ani wanda suka tabbatar da mutum yana tafiya an yadda masa ya yi ƙasaru, wanda wasu malamai suna ganin ƙasaru wajibi ne akan matafiyi, amma jamhur ɗin malamai sun saba ma haka. A taƙaice dai ya halasta ga matafiyi sallah mai raka'a huɗu ya rage ta zama raka'a biyu a lokacin da ya fara tafiya, bi ma'ana lokacin da ya bar cikin garinsu. Kamar yadda ne bayani a satin da ya gabata cewa ya halasta in ya fara tafiya lokacin sallah azhar yayi ya tsaya yayi sallan azhar kasaru ya hada tare da la'asar, shi na ke ce jam'u taqdim. Ya halasta kuma ya bari sai lokacin sallar la'asar yayi ya ci gaba da tafiyansa, in lokacin sallar la'asar yayi ya hada azhar da la'asar, ana ce jam'u ta'khir, duk ya halasta, kuma raka'a biyu. Wanda insha Allah za mu tashi hadisan da malam ya fara kawo mana dalilai akan ya halasta mutum ya kasaru. Malai ce an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi daga gurin Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa ya dace, faradallahu salata ala lisani nabiyikum fil harar arba'an. Allah ya farlanta sallah kan harshen annabinku a lokacin da mutum yake halin zama a gida raka'a huɗu, wa fi safari raka'ataini, a halin tafiya kuma raka'a bibbiyu, wa fil khawfi raka'atan, a lokacin da yake filin yaƙi kuma ya raka'a ɗaya da ɓangare ɗaya, ya sake raka'a ɗaya da ɓangare ɗaya, ko kuma ya raka'a ɗaya a fita filin yaƙi a cika sauran. Abdullahi ɗan Abbas ya ce haka Allah ya farlanta sallah ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wannan yana daga cikin dalilin malam mai littafi wanda yake ganin cewa sallah raka'a biyu a halin tafiya wajibi ne. Amma jamhur ɗin malamai suna da fahimtar cewa ya halasta ne mutum ya yi ƙasar, ya rage sallah mai raka'a huɗu ya koma raka'a biyu. Amma idan bai yi ba ya cika sallah a halin tafiya, bai yi laifi ba. Na fatan mun fahimta. Wanda mafiya yawan malamai sun tafi akan haka, amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa me sallah raka'a biyu ga matafiyi ƙasar kenan wajibi ne. Wa an Umar radiyallahu ta'ala anhu qal, an karbo hadisi daga gurin Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, ya ce salatin safar raka'atan, sallah a halin tafiya raka'a biyu ne. Wa salatul jumu'ati raka'atan, sallan juma'a raka'a biyu ne. Wal fitr wal adha, sallan karaman sallah da babban sallah raka'a biyu ne. Tamamu gairi qasrin, cikakku ba ta da an rage komai ba, ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haka ya tabbata akan harshen manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisha ta qalat, an karɓo hadisi da gurin Aisha, Allah shi kara mata yadda, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace as-salatu awwal ma furda rak'ataini, farkon da aka farlanta sallah raka'a biyu ne. Wa uqira salatu safari, sai aka tabbatar da raka'a biyu a halin tafiya. Wa utimmar salatu hadar, sannan in mutum yana zaune a gida sai ya cika sallah mai raka'a huɗu, ya zama raka'a huɗu zai yi. Amma a halin tafiya sallah mai raka'a huɗu zai yi raka'a biyu, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisan da muka karanta a baya cewa matafiyi sallah mai raka'a huɗu in yana halin tafiya an yi masa rangwame ɗin da ya raka'a biyu. Sannan wayannan raka'a biyun kuma zai karanta Fatiha ne da sura, Fatiha da sura, ba zai yi raka'a ɗaya a sallan azhar ya Fatiha da sura, a raka'a na biyu ya Fatiha zalla ba. A'a, duka zai yi Fatiha ne da sura, kuma kamar yadda ya saba karatun su a ɓoye ba a bayyana ba. Amma kamar sallar magriba da ya cika raka uku ba a yin ƙasar a sallar magriba da sallan asubahi. Wa Ibn Umar qal, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, ce sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, na abuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya, bi ma'ana sun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam yazid ala rak'ataini hatta qabadahu Allah. Manzo Allah bai gushe ba a duk lokacin da manzo Allah yake tafiya, to manzo Allah yana yin sallah raka'a biyu har Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa sahibtu Aba Bakarin, na abuci sayyidina Abubakar shi ma falam yazid ala raka'ataini, bai gushe bai yana yin raka'a biyu a halin tafiya hatta qabadahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwar sayyidina Abubakar. Wa sahibtu Umara, na abuci Sayyidina Umar, falam yazid ala raka'ataini, shi ma bai gushe ba in yayi tafiya yana yin sallah raka'a biyu hatta qabadahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Summa sahibtu Usman radiyallahu an, sannan na abauci sai na Usman a halin tafiya, falam yazid ala raka'ataini, bai gushe ba yana yin raka'a biyu a halin tafiya hatta qabadahu Allah, har Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Wa qad qala Allah, alhali Allah ya faɗi a cikin littafinsa, in ji Abdullahi ɗan Umar ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya sanya manzon Allah ku yi koyi da shi, don manzon Allah yana da ɗabi'u masu kyau. Dalilin shi malam kenan da cewa me shi ma yin ƙasar ga matafiyi wajibi ne. Ina fatan mun fahimta.
Shi a fahimtar malam, idan mutum yana halin tafiya idan ya cika sallah to yayi laifi. Amma kamar yadda ne bayani, mafiya yawan malamai suna ganin idan kana tafiya a halin tafiya sai ka cika sallah baka yi laifi ba. A'a, wani zaɓi ne, rangwame ne aka baka, wanda idan ka karɓi wannan rangwame ɗin da aka samu lada. Allah ya samu dace. Malai ce masafatul qasr. To wani tsayin tafiya ne ko wani irin tafiya ne zai kai ayi ƙasaru? Kamar yadda na yi bayani a farkon karatu cewa an ka tattara maganganun gaba ɗaya, duk abin da a ɗabi'anku ake cewa tafiya idan an yi za a yi ƙasaru, ba sai ya kai farsayi kaza ba. Kamar yadda yawanci malaman malikiya sun tafi akan cewa sai ya kai mil 40 da wani abu. To ga manzo Allah ya yi ƙasar a mil 3. Malamai irin wa'annan hadisan suka duba sai suka ce duk abin da a ɗabi'anku idan mutum a garinku idan mutum ya yi irin wannan abin da ce ya yi tafiya, to ya halasta ya ƙasaru, ya rage sallah. Har ma muka buga misali kamar nan da Shabu. A gurin mutumin lafiya idan ya je Shabu ya yi tafiya ne ko anguwa ya je? A gurin mutumin lafiya in mutum ya je Shabu a yanzu ya je anguwa ne, kaga ba da ya ƙasaru ba. Amma a gurin mutumin lafiya in mutum ya je Doma ya yi tafiya ne zai ƙasaru. A gurin mutumin lafiya idan da mutum da ya je Kwandare ba tafiya ya yi ba, a ya yi menene, ya je anguwa ne, ba dai ƙasaru ba. To duk abin da a garinku idan an yi ba a ce masa tafiya, ana ce masa anguwa ne, to ba maganan ƙasaru. Ina fatan mun fahimta. Malaci ikhtalafa ulama fi tahdid al-masafati alladhi tuqsar fiha as-salah ikhtilafan kathira. Malamai sun yi saɓani wajen haddade iya tsayin tafiyan da ko iya yawan tafiyan da mutum da yi ƙasaru, kuma saɓani mai yawa. Hatta naqala Ibn Munzir wa ghayruhu fi hadhihi al-mas'ala aksara min 20 qawlan. Har Ibn Munzir ya kawo da wasu su mas'aloli sama da guda 20, maganganu sama da 20. Wa asawwu hadisin warada fi bayani zalika wa asrahu. Malai ce abin da yafi inganci akan haka da abin da ya kafi bayani wanda yake a fili, kama qala al-Hafiz bil Fatih, kamar yadda al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani ya kawo cikin Fatahil Bari a mujalladi na 2 shafi na 567. Ma rawahu Muslim wa Abu Dawud, abin da Imam Muslim da Abu Dawud suka rawaito min hadisi Anas, daga hadisin Anas dan Malik, kale ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja masirata salasati amyalin, in manzon Allah ya bi tafiyan da ya kai mil 3 aw salasati farasiya ko kuma farsahi 3, sallah raka'ataini, manzon Allah ne ci gaba da yin sallan azhar da al'asar da isha'i raka'a bibbiyu. Kaga mil 3. Kaga akwai gurin da ko a cikin gari ne ma a garuruwan mu mil 3, akwai kasuwan da ma yafi ƙarfin mil 3. Malamai irin wayannan hadisan suka har hada suka ce duk abin da in dai a garinku in mutum yayi wannan abin da a ce yayi tafiya ba ya je anguwa ba, to za a yi ƙasar. Kuma wannan magana din shine mafi zama daga daidai, wanda kamar da na faɗi mai fiqh sunna Al-Hafiz bin Hajar ai mai fiqh sunna Sayyid Sabiq ya kawo cikin littafinsa a mujalladi na farko duk ya tattaro wa'annan maganganun kusan shafi 2 ya tattaro. Ƙarshe shi ma ya ƙaƙƙare gaba ɗaya, ya ce mai duk abin da ake cewa tafiya a garinku ko a ɓangarenku mai sunan tafiya da aka yi ƙasaru. Allah ya sa mu dace. Insha Allah nan dan tsaya abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki da mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi yafe mana. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Game da matafiyi
Game da matafiyi, na'am. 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 Eh, ina ga in kawai ci bayanin da ne a cikin karatu, shi tambaya yake yi, matafiyi da yana tafiya kuma suna wuce garuruka, akwai ruwa, akwai duk abin da ya kamata akwai. Shin idan suka hada azahar da la'asar a farkon lokacin azahar ko azahar da la'asar a farkon lokacin la'asar, ƙasar sallar su ya shi da tambayan gago sallar su yayi. Manzo Allah haka ma yake yi a tafiya, manzo Allah haka yake. Wani lokaci manzo Allah in ya fice ya bar gari, in lokacin sallar azahar yayi, sai manzon Allah ya sallan azahar raka'a biyu, ya sallama, ya sake tashi a lokacin ya sake sallar la'asar raka'a biyu. Shine ake ce jam'u taqdim. A lokacin sallar azahar sai manzon Allah ya gabatar da azahar da la'asar duka raka'a biyu. Ya tabbata manzon Allah yana wannan, babu saɓani ma a gurin malaman musulunci gaba ɗayan su cewa ya halasta. Sai sa alhazai ma daga ba su haɗa magariba, ai ba su yin magariba sai sun je Muzdalifa, haka ne? Sai sun je Muzdalifa su haɗa magariba da isha'i. Haka sai su haɗa me azhar shi ma me da al'asar, jam'un taqdim, wancan kuma jam'u ta'khir. Ina ba dan da ya halasta abun ka ya halasta, amma dai magariba ita ba mu da ƙasar a raka'an ta uku ake yi. Ina ba dan da ya halasta abu, ya halasta kana halin tafiya, ya halasta ka yi a farkon lokacin azhar, ya halasta ka bari ya kai lokacin la'asar ka haɗa azhar da la'asar kuma duka ƙasar abunka, ba kuma komai. Allah ya sa mu dace. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.